Barkan ku da zuwa wannan tashar tamu mai suna Sawa TV. Idan wannan shine karon ku na farko na ziyarar wannan channel namu, please ku subscribing, ku taɓa ƙararrawa, ku sharing din wannan bidiyon domin samun sababbin videos ɗin mu zarar mun ɗaura. So a yau bidiyon mu na yau shine zan gwada mana wani platform, wani sabon platform wanda ya fito. So ana samun kuɗi sosai a cikin wannan platform ɗin sosai sosai. So kuma mutane suna ta register sosai sosai. So yana da kyau kai ma kai amfani da damar ka ka samu abin da ka samu a cikin wannan platform ɗin. So a shawarar da zan baku, irin wannan platform ɗin ba sun zo ne su zauna dindindin ba, sun zo ne kawai na ɗan wani lokaci su wuce. So saboda haka idan zaka investing, kai investing ɗin akan abin da ka san cewa ko da ka yi losing ɗin shi ba zai wani affect ɗinka ba, ba zai dame ka ba a matsayin ka yi wata doguwar hasara. So amma idan irin waɗannan platform ɗin suna sababbin fitowa ne, gaskiya ana samun alkhairi cikin su sosai. Daga baya idan sun ka ɗan samu abin da ka samu, kawai ka cire abin da ka samu, ka cire riban ka, kana iya barin uwar kuɗin ka ci gaba da juya ta haka nan. So ka rinka cirewa, kar ka ce wai ka kai wannan matsayin sai ka kai wannan matsayin za ka cire. A'a, ka rinka cirewa duk abin da ka samu, income ɗinka ka rinka cirewa. So ba na so dai na ja ku da dogon bayani cikin wannan bidiyon, bari na shiga cikin bidiyon kai tsaye. A ƙasan wannan bidiyon zan ajiye link a ƙasan comment section na wannan bidiyon. Idan na ajiye link a ƙasan wannan comment section, kuma zan ajiye cikin group namu na WhatsApp, kuma zan ajiye shi a description na wannan bidiyon. So ba tare da ɓata lokaci, bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar na ja ku da dogon surutu. So idan kana cikin group namu na WhatsApp, za ka zo nan, gashi nan, sai ka taɓa. Already dama na riga na ajiye link ɗin a cikin group namu na WhatsApp. So sai ka zo ka taɓa link ɗin, gashi nan. Ok, so idan ka taɓa link ɗin zai ɗauko ka ya kawo ka nan. So idan ka zo, gashi nan, na farko sun ce "Please enter your phone number", sai ka saka phone number ɗinka, sannan kuma ka zo kai generating password naka. Wannan kuma shine code ɗin, referral code nawa, za ku yi amfani da shi. So idan ka taɓa za ka gan shi ya hau. Idan kuma bai hau ba, sai ka ɗauko shi ka rubuta, gashi nan, 1149291C. Sai ka zo, bari na saita yawa. So idan ka zo kai generating ɗin password ɗinka normal, ka aza number ka like kamar yadda na aza nawa, ka zo kai generating password naka. So make sure password naka ya ɗan yawa gaskiya, sai ka ɗan mix nashi da numbers. So sai ka zo ka taɓa nan gurin, gashi nan da kuga alamar send ɗin nan. Bari na ɗan yi muku circle nashi. Yawwa, so gashi nan na ɗan yi circle nashi. So idan ka zo ka danna shi, za su turo ma OTP. Nau ya fail saboda na riga na register, ba za su sake yin register da wannan number ba. So idan suka turo ma number, za ka gan shi sun turo ma shi ta phone number ɗinka, sai ka ɗauko wannan nambobin, guda shida ne ko guda huɗu ne, is it? Na dai manta. Sai ka taɓa shi ka sa shi nan wurin. Idan ka taɓa captcha ɗin, sai ka zo ka taɓa registration, za ka ga ka registration successful. So idan ka registration successful, to ni da yake yanzu na riga na yi, zan yi login ne, bari na taɓa login kawai. Wannan so kamar yadda kuke gani, yanzu zan taɓa login, sai ku ga yadda cikin application ɗin yake. Ok, so yanzu na riga na shigo cikin platform ɗin, kun ga yadda suke, gashi nan suna bada wannan, sai mutum ya tsaye da bidiyon ya karanta. So in ka shigo, ga yadda cikin application ɗin yake. Da zarar ka register, za su baka 200, za su baka 200 na register welcome bonus. So kuna ganin gashi nan, wannan 200 ɗin da suka bani ne. Yanzu kuma ina son in recharging, na saka kuɗi a ciki, na ci gaba da earning ɗin shi. So idan ka zo, sai ka zo ka taɓa nan wurin my ɗin nan, gashi nan daga ƙarshe. So idan ka taɓa shi, za ka ga cewa gashi nan ya nuno mana a gashi nan ya nuno mana wannan shine a number na da kuma product ɗin ba yake, ban dai purchasing ɗin komai ciki ba, ban kuma saka order, ban yi komai ba. So yanzu ne dai zan fara ni ma. So sai ku zo ka taɓa wannan link your account. Idan ka taɓa link your account, sai ka taɓa. Ni na yi amfani da account na na PalmPay ne. Idan kuma da dollar za ka yi amfani, ga wani dollar nan. So ni na yi amfani da account na na PalmPay. So ku yi amfani da online banks, idan kuma ba ku da su dai, ko wancan normal bank zai yi. Sai ka zo ka taɓa, ka buɗo account number ɗinka ka sa nan. Wannan phone number ne, I mean, wannan kuma username nawa ne, wannan kuma bank name ɗina ne, wannan kuma account number ɗina ne. So haka za ka zo ka saita. Idan ka saita, sai ka zo ka taɓa nan captcha ɗin nan.
Za su turo ma code. Idan suka turo ma code, sai ka zo kai paste nashi nan, sai kai saving. Shikenan, account ɗinka zai zauna kamar yadda kuka ganawa. So after that, sai ka zo dashboard, gashi nan wurin home ɗin nan. In ka zo, so kuna ganin gashi nan my wallet, sai ka taɓa my wallet. Idan ka taɓa my wallet, ni ina so zan tura kuɗi ne yanzu. Idan za ka yi withdraw kuma, ga za ka yi withdraw. A next video mun zan nuna mana yadda mutum zai yi withdraw. Sai ka zo ka taɓa recharge. So idan ka taɓa recharge, sai ka zo ka saita amount ɗin da ake so ka turo. Ni zan yi amfani da 3000 ne, su nake so na turo. Idan ka zo, sai ka saita gashi nan all pay, sai ka zo ka taɓa recharge gashi nan daga ƙasa. Idan ka taɓa, sai ka zo ka nan ka saita sunan da za ka yi amfani da shi, maybe sunan da za ka turo kuɗin da shi. Bari na saita na misali, sai na baku. So sai ka zo ka copy wannan narration ɗin. Zan gwada muku inda mutum zai saka narration ɗin. Wannan narration ɗin gashi, sai ka zo ka copy shi haka. Ga nan na rubuta copy, sai ka zo sai ka taɓa. Idan ka taɓa, sai ka yi a ok. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan narration ɗin zaka copy shi. Idan ka copy wannan narration ɗin, sai ka zo ka saka sunanka wanda zaka turo kuɗin da shi. So idan ka zo nan, za ku ga suna bada warning ne. Nan kuma za ka karanta, gashi nan payment guide. Payment guide, sai ka taba. Kaga step 1 suka ce open your bank app and make the transfer, copy the bank account show above and input the amount show above. And then step 2, copy the transaction narration and the first the narration to complete transfer. Step 3, input the sender name, then submit the payment. So nan ne suke magana. Gashi wannan narration din za ka kwafe shi. Zan gwada muku inda mutum zai saka narration din. Sannan ka duba nan daga ƙasa, sun ce the correct transfer narration must be entered. Idan baka saka wannan abun ba, gashin wannan narration din gashi na sama, idan baka saka shi ba, so wannan transfer din ba zai ba. So idan ka yi haka nan, idan ka zo ka saka shi, misali ka kwafe shi kamar yadda kuka ga na kwafa, ka saka sunan da zaka turo kuɗin, sai ka zo ka danna submit. Idan ka danna submit kamar haka, sai ka zo ka je application naka. Bari na yi amfani da Opay ɗina. Ok, so idan ka zo misali, sai ka zo nan cikin sai ka zo ka saka phone number 70 39 39 62 95. So kun ga sunan na ya riga ya appearing. Sai ka taba. Idan ka taba, sai ka zo ka saka amount ɗin da aka so ka cire. Let's assume 3000. Ok guys, so kamar yadda kuke gani, ɗazu step 1 bai dan nuna ba, na manta ban dan yi down, ban dan yi zoom din shi ya kasa ba. So kamar yadda kuke gani, nan shine a step 1. Step 1, za ka zo kai copy din account number din. Gashi nan, bank din shine PalmPay. Sannan recipient shine Emmanuel Abiodun Lasisi. So wannan shine account number din da zaka turo musu kuɗin. Wannan shine kuma amount din da zaka turo, wato 3000. Na gaya muku kar mutum ya zura jiki cikin wannan platform din, domin irin wannan platform din ba su zo ne don su zauna ba, za su zo ne na ɗan wani lokaci kuma su wuce. So idan mutum ya amfani da damar shi, ya yi ƙoƙari ka shiga lokacin da ka ga mutane na shiga. Sannan kar ka zura jiki. Idan ka shiga ka dan samu abin da zaka samu, Sai ka fita. Duk abin da idan ma kullum za su baka 3000, kullum za su baka, wai kullum za su baka 300. So da zarar ya kai 1000, kawai kai withdraw din shi. Ka tabbatar ka mai da kuɗin ka tukun. Yaƙin nan duk sake jikin da za ka yi, ka sake jiki. Yawwa. So idan ka zo a wannan narration ɗin, na gaya muku mutum ya kwafe shi, shine za ka saka. Idan ka saka shi, za su tabbatar da cewa eh, su ne ka turo ma kuɗin. So wannan shine account number. Bari na copy account number ɗin. Sorry, bari na copy narration ɗin saboda account number ɗin na bar shi a kaina. Sai ka zo, so idan ka copy narration ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan copy successful. Sai ka zo ka saka sunan da zaka turo kuɗin. Misali, in saka sunana gashi nan. So idan ka zo, sai ka taɓa submit. Wannan narration ɗin, mutum ya tabbatar ya copy narration ɗin nan. Idan ka taɓa submit, sai ka je cikin application naka. Misali, bari mu shiga cikin PalmPay. Ina da kuɗi ma cikin PalmPay, bari na yi amfani da PalmPay ɗina saboda easy transaction like. So kamar yadda kuke gani nan, gashi ne cikin PalmPay. So ko da ma wani irin banki zaka iya yin amfani da shi. So sai ka zo nan ka taɓa, tunda zaka yi amfani da PalmPay to PalmPay ne, sai ka zo ka taɓa PalmPay. Idan ka zo, sai ka zo ka saka account number nashi. Ina ga 95 ne, is it 95 95 50 nawa? Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka account number ɗin ta nan gurin. So kuma ga sunan ya nuna Emmanuel Abiodun Lasisi. So sai ka zo ka taɓa kai. Idan ka taɓa kai, sai ka zo ka taɓa amount ɗin da ake so ka tura, 3000. So wannan narration ɗin nan gurin nan za ka rubuta wurin narration ɗin nan gurin nan za ka taɓa narration ɗin, ka saka narration ɗin da ka yi copy, sai ka zo ka saka shi, gashi nan narration ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani, nan za ka saka wannan narration ɗin da ka yi copy, sai ka zo ka taɓa amount ɗin da ake so ka tura, 3000. So idan ka taɓa, sai ka zo ka taɓa next. Idan ka taɓa next, sai ka taɓa confirm. Idan ka taɓa confirm, bari in ce. So kamar yadda kuke gani, yanzu na riga na tura wannan 3000 ɗin, ya riga ya yi successful. Sai ka zo ka taɓa nan share receipt ɗin nan or buy receipt ɗin nan, sai ka kai copy ɗin receipt ɗin. So sai ka zo ka share ɗin receipt ɗin nan, ka aji, kai saving nashi. Bari na zo na saving nashi a wani private site na WhatsApp. Ok guys, kamar yadda kuke gani, zan saving din shi, zan forward nashi for myself. Na aje shi. So yana da kyau ka aje, ka zanki aje wannan abin ga hoton. So yana da kyau ka tura masa evidence. So hakan shine ake recharging ta wannan application din. Ok, so kamar yadda kuka gani guys, gashi yanzu 3000 sun riga sun recharging, sun shigo account na. Gashi kuna gani, 3000 ya riga ya shigo account nawa. So idan ka zo, sai ka zo ka taɓa nan, gashi inda aka rubuta a charge. Kuna gani, gashi nan yanzu 3000 ɗin ya shigo. Sai ka zo nan inda aka rubuta product. Idan ka zo ka rubuta product, za ka ga gashi nan wannan step 1, za ku gan shi period 30 days ne ina ganin. So income 300, 9000 dai za ka samu total. To sai ka zo ka taɓa rental now. Sorry, kafin nan dai insurance ɗin ku abu. So kuna gani, wannan shi kuma abun nan VIP 2 shine 15,000 zaka saka. A kullum zaka samu 820. A 120 days zaka samu 98,400 zaka samu. Wannan shi kuma shine na masu ƙarfi na 500,000. So always invest what you can afford to lose. Ku rinka saka abin da kuka san cewa ko kun losing din shi ba bakin komai ba ne a wajen ku. So sai ka zo ka taɓa kan abin rental now.
Idan ka taɓa, sai ka zo gashi nan exit again, sai ka kuma taɓa. So yanzu shikenan, ya riga ya yi. Kullum za su dinga bani 300. So a next video na insha Allah zan gwada muku yadda za a yi withdraw. So idan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku, please ku subscribe, ku taɓa ƙararrawa domin samun sabon bidiyon sama da ranar daura. Nagode. Lazy Boy. So kafin nan, nan gurin shine za ka kama ganin income ɗinka kullum, abin da ka samu nan za ka kama ganin shi. So da ya kai ɗan amount wanda ya kai 1000, 1000 shine minimum withdraw. So da ya kai 1000 zuwa sama, kawai ka cire abin da yake nan.